Ciki ya Fahad yayi sallama. Yana shiga ya ga Momi tana kuka sosai, ya isa wurinta ya sassarfa ya durƙusa gabanta yana mai cewa, "Momi, me ya faru? Mutuwa aka yi? Wa ya mutu?" Fahad ganin Momi ba za ta amsa masa ba ne ya sa shi zaman dirshan a gabanta tare da zuba tagumi yana kallon ta. Can sai ya ji ta ce, "Fahad, ba a ga Taslim ba." Haka Momi ta zayyane masa duk abin da ke faruwa, ta ƙara da cewa, "Duk inda nake tunanin za ta iya zuwa na kira, amma sun shaida min bata zo ba." Ya Fahad ya shiga matuƙar damuwa don jin cewa ba a ga gudan jininsa ba. Da hanzari ya miƙe ya nufi inda ya ajiye motarsa, ya fige ta ya fice daga gidan. Safa da Marwa Momin Taslim ta fara yi a falo. Ba abin da take furtawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shima kwanciya tayi tana mai maida numfashi. Gaskiya guy nan ya tsorata ta. Ta gode wa Allah tayi da ta samu ta gudu. Dan kamar yadda ya wulaƙanta ta, ya kira ta da kucaka, to in har da gaske son ta yake sai yayi nadamar kalamansa. Aryan shi ma nasa ɓangaren yana kwance yana tunanin halin da suka tsinci kansu a ɗazu. Tunowar maganar da Aliya ta zo masa da shi, tabbas zan nuna mata duk gogewar mace a bariki namiji ya fita. Dariya ya bushe da ita ya tafa hannu ya ce, "Aliya, zaki san wanene Aryan." Aryan wanka ya shiga, ita kuma Ishma kaya ta sanya dan duk jikinta ya mutu, bata samu damar ƙarasa kwalliya ba. Wani gida can cikin wata sabuwar unguwar da ba mutane sosai, dan yanzu ake ginin ta. Wani wajen ma ciyawa ne. Wani ƙaton gidan da ba'a gama ginawa ba, sai gate da aka saka. Nan wanda suka ɗau Taslim suka kai ta, har suka shigar da ita ba wanda ya gansu saboda ƙarancin mutane. Taslim har yanzu bata farfaɗo ba. Wani abu suka ƙara hura mata, a take ta farka ta ambaton sunan Allah. Ganin mutane tsaye a kanta yasa ta tuno da me ya faru. Da sauri ta durƙusa tace, "Na roƙe ku don Allah kada ku mini komai. Ni marainiya ce, kada ku raba ni da mahaifiyata da ƴar uwata. Ku faɗa min me na yi muku kuka kawo ni nan." Ɗaya daga cikinsu ne ya bushe da dariya irin ta Basawa ya ce, "Ai mu da kike gani," ya nuna kansa da sauran ƴan uwansa, ya ce, "Bamu san tausayi ba. Ba ma jin roƙo. Mu abu ɗaya muka sani, cika aiki. Idan akwai naira." Ta ce, "To me na muku?" Ya ce, Da mu kika yi wa da kashe ki za mu yi." Ta ce, "To wa na yi wa?" Ya ce, "Za ki sani in lokaci ya yi." Za ta yi magana ya dakatar da ita ta hanyar ɗora hannunsa kan bakinsa ya ce, "Ban son yawan tambaya." Taslim zama ta yi dirshan tana kuka da neman agajin Ubangiji. Momin Taslim har 9 ba Taslim ba labarinta. Waya ta ɗauka domin tambayar Hishima ko ta je, duk da ta san Taslim bata cika dare a unguwa ba. Hishima na zaune ta ji ringing ɗin wayarta da ke kan miro. Tashi tayi ta ɗauko, akan screen ɗin nan an rubuta "My lovely mommy." Hishima a fili ta furta, "Mommy da daren nan, Allah ya sa lafiya." Ɗauka tayi ta kara a kunne tare da cewa, "Assalamu alaikum." Mommy ta amsa da "Alaikumussalam, ya kike, ya mai gidan naki?" Hishima tace, "Alhamdulillah." Tace, "Taslim ta zo ne?" Hishima tace, "A'a." Tace zata zo nan ne? Mommy tace, "A'a, tunda ta fita da safe makaranta bata dawo ba." A ɗan tsorace Hishima tace, "Subhanallah, kin tambayi wata ƙawarta ko wani abu ne ya faru a makaranta?" Tace, "Na kira ƙawarta Maryam, ta ce tun ƙarfe 4 suka baro makaranta. Kuma ta bani tabbacin sanda suka sauke ta a layin gidansu sannan aka wuce da ita cikin." Cikin firgici Hishima take furta, "Allah ga mu gare ka, kuma Allah gare ka mako." Ta furta, "Allah daga gare ka muka zo kuma gare ka za mu koma. Allah ka kawo mana ɗauki a cikin lamarin nan. Bamu da gata sai kai Ubangiji, ka dube mu." Ji tayi a bayanta an ce amin, ba sai an faɗa mata waye ba ne, ta san Aryan ne. Abinda bata sani ba tun tana waya ya shigo. Mommy tace amin, ita ma.
Ki ci gaba da addu'a. Hishima ta katse wayar. Hishima faɗuwa ƙasa tayi tana kuka. Aryan ne ya sunkuyo fuskar su dab da har numfashi na haɗewa. Duk da Hishima tana cikin tashin hankali, hakan bai hana ta jin faɗuwar gaba ba. Take ta ji tsoron Aryan ya shige ta. Aryan ya fahimci haka, murmushi ya ce, "Kwantar da hankalinki, ba abin da zan miki. Faɗa min me yasa ki kuka haka? A iya sani na matata jaruma ce." A cikin ran Hishima take juya "matata jaruma ce". Anya Aryan nan dama akwai randa Aryan zai kira ta da mata. Ta gode wa Allah tayi saboda ita ma tana ƙaunarsa, halinsa da yake nuna mata yasa ta fita harkarsa. Take kai kukanta gurin Ubangiji. Amma duk da haka tana kan bakarta sai ta nuna masa kuransa. Aryan ya ce, "Baby, baby na, kin yi shiru, ki faɗa min me ke damun ki har yasa wannan kyakkyawar fuskar taki kuka." Ta tabbata yau Hishima ta yadda da ake cewa maza ba su da kunya. Lokaci guda Aryan ya canja har da kalaman soyayya, duk a zuci take wannan zancen. Aryan kamar zai yi kuka ya ce, "Please ki taimaka wa zuciyata, ki faɗa min me ke damun ki." Kamar ba za ta ce komai ba take cewa, "Mommy ce ta kira ni ta ce wai," sai ta fashe da kuka. Aryan ya ce, "Wai meye ne?" Kuka take wiwi, ya ga alama ba za ta daina ba. Zama yayi dirshan akan kafet, ya rungumo Hishima yana buga bayanta a hankali kamar baby 'yar 2 years. Bata hana sa ba don tana buƙatar rarrashi. Lafewa tayi luf a jikinsa tana maida numfashi. Kusan 15 minutes suna haka. Shi Aryan duk jikinsa ya mutu, ganin tayi shiru ya ce, "Baby, me ya faru ne?" A hankali tace, "Taslim ne, tunda ta fita makaranta bata dawo ba." Da sauri Aryan ya miƙe ya ce, "What? Kina nufin an sace ta?" Hishima tace, "Kamar haka." Taslim na can zaune, ɗaya daga cikinsu ya miƙo mata waya. Karɓa tayi, sallama tayi, ta ji muryar mace. Ta amsa, matar da ke magana a wayar tace, "Ni ce wadda na sa aka sato ki, kuma akan ƙaramar dalili. In baki yi saurin kai ba yau zan sa a maida ke gidanku. In kuwa kika yi zan sa a kashe ki." Taslim tace, "Faɗi abin da kike so." Tace, "Ina so ki kira Najib ki ce baki son sa, ya fita harkar ki, sannan ke ma ki janye jikinki daga nasa saboda ni nafi dacewa da Najib." Taslim tace, "Najib fa kika ce?" Tace, "Eh, ina tsammanin ke ba kurma bace." Tace, "Ina dai akan Najib ne." Tace, "Eh." Tace, "Ai ba autan maza ba ne shi. Ke namiji ke gabanki, ni na san ba mai auren mijin wani, don haka na bar miki shi. Yanzu ya rage ki je ki nemi soyayyarsa." Wadda take magana a wayar tace, "Kar ki kuskura ki faɗa min magana. Yanzu sai na sa ƙattun su bubbuge ki." Taslim tace, "Ayya, yi haƙuri, na ga kan namiji kika sa aka sato ƴar uwarki mace." Wanda take magana a wayar tace, "Ba mai wayar wayar." Taslim ta miƙa masa tayi. Karɓa yayi ya ce, "Ranki ya daɗe, ta ce zan turo ma number ka kira, sai ka kira ni. Ni ma ka haɗa mu at the same time. Sai ka ba wannan ƙazamar ka ce ta yi magana da Najib, amma kar ka nuna mata ina jin su." To, ya ce, "An gama." Ta katse wayar. Aryan yana ta jujjuya magana an sace Taslim, wayarsa ce ta fara ringing, cirowa yayi a aljihun wandonsa. Aliya ce ke kiransa. Tsaki ya ja ta tsinke bai ɗaga ba. Ƙara kira ta yi, nan ma bai ɗaga ba, sai a na uku ya ɗauka ya ce, "Lafiya ko?" Ta ce, "Na ji ka shiru ne, na yi tsammanin za ka zo." Ya ce, "Gaskiya ba zan zo ba domin an sace ƙanwar matata." Cike da tsiwa Aliya ta ce, "Matarka? Ai a tunanina ba macen da ta dace ka kira da wannan suna sai ni." Cike da rainin wayo Aryan ya ce, "Allah ko?" Aliya ta ce, "Baka ji sunan ba ma, Aryan and Aliya." Dariya ta so bawa Aryan, shi ko giyar wake yake sha zai auri Aliya ne? Ya ce, "To Aliyan Aryan, ƙanwar Hishima aka sace, sai da safe, ina son kai report station ne kafin na yi wani abu." Ya ce, "Kar ka fita yanzu kan wata banza, ka zauna abunka." Ya ce, "Banza kuma?" Ta ce, "Zan faɗa ma wanda ya sace Taslim, dan bana son abun so na ya sha wuya." Da sauri Aryan ya ce, "Ina jin ki, wane?" Miƙa Taslim waya yayi ya ce, "Najib ne." Karɓa ta yi, sallama ta yana jin muryarta ya ce, "Baby na, hadda kira na da new number, ina ta kiran number ki a kashe." Ta ce, "Ayya, na kira ne da sabuwar number domin in faɗa ma bana son ka. Na fasa auren ka. Ka fita sha'ani na." Da sauri Najib ya ce, "Me na miki kike shirin zaki Azabtar min da zuciya da munanan kalamai wanda zafin su yafi garwashin wuta ƙuna. Taslim tace, "Na faɗa ma dai kawai." A take muryarta ta fara rawa. Yace, "Kiyi haƙuri Taslim, ko me na miki ki yafe min, ki min wani hukuncin, amma zuciyata da gangar jikina ba za ta iya ɗaukan wannan hukuncin ba." Taslim katse wayar tayi don tausayin Najib ya kama ta, hawaye ya cika idonta. Miƙa masa wayar tayi, kira ne ya ƙara shigowa, mai wayar ne ya ɗauka. Yace, "Ina jin ki." Tace, "Ka sallame ta, ta cika aikinta." Yace, "To maganar kuɗi fa?" Tace, "Kar ka damu." Abinda ya bawa Taslim mamaki shine ba wadda zata iya sawa a sace ta akan Najib sai Sabira. Amma ba muryarta ba ne, to wacece kuma? Momin Taslim tana zaune kan sallaya tana miƙa wa Allah kokanta, domin har 11:30 ba wani labari kan ɓatar Taslim. Yaya Fahad ne ya shigo ya ce, "Momi, ki kwantar da hankalinki, na kai police station. Sannan DPO ya bani tabbacin tsananta bincike, in Allah ya yarda zuwa nan da 24 hours zata bayyana."